Bismillahirrahmanirrahim. Yana ganin haka ya san iskancin Zinat ɗin ne kawai ya motsa, don haka bai wani damu ko ta da hankalinsa ba, don ya san zancen gizo baya wuce ƙoƙi. Sai ma tsawar da ya daka wa Zinat ɗin tare da nuna ta da yatsansa guda ɗaya. Ke, ban san wulaƙanci da rashin hankali fa. Ya za ki zo ki tasa min uwa gaba kina kuka? Ke duk matsalarki sai kin sanya mutane a ciki? Kin san Allah, idan baki daidaita kanki da kyau ba, zan iya. Ummi ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya isa haka, bana son jin komai. Kuma ni ai ba ita ce ta sa ni kuka ba. Ta yi missing ɗin kwanakin period ɗinta ne. So shine da shirmanta ta ɗauka ko ciki ne da ita. Sai kuma ga period ɗin nan ya zo. Ka santa da shiririta, shine ta zauna tana kuka, ni kuma tausayi ta bani. Ummi na kaiwa ƙarshen maganar ta Dini ya watsa wa Zinat ɗin harara. Yanzu ne kika damu da haihuwa ko dai dan kin ji zancen abin da kika fi tsana a rayuwarki? Kin san Allah Zinat, ki fita daga idona, kada ki kashe min uwa da matsalarki. Kika sa wasa wallahi mai gaba ɗaya zan yi in kwaso mata huɗu na huta da matsalarki. Kuma babu abin da zai faru dan duniya ta zan ci gaba da ci hankali na kwance bayan ba kya raye. Kin ga ƙarshen kishi kenan. Zinat na jin hakan ta fashe da wani sabon kuka. Ummi, kina jin sa ko? So yake na mutu ya ƙara aure saboda ya daina sona. Sai kuma hawaye shar. Daƙuwa Ummi ta yi masa da hannunta. Ungwanan Dini, wani irin rashin imani ne haka kake nuna mata? Rashin son nata har ya kai ka dinga yi mata fatar mutuwa kuma a gabana Dini? Ko kunyan idanuna baka ji? To insha Allahu ta Allah ba taka ba, kuma babu wata mutuwa a fuskar ɗiyata, kuma haihuwa za ta yi shi da yardar Allah. Zinat fa ta shiga neman haihuwa zanga-zanga, tamkar za ta yi hauka. Duk inda ta ji ana ba da maganin haihuwa sai ƙafarta ta je. Har gurin wata sabuwar malama da ta zo Lagos wacce ake kira da Malama Shema'u ta je neman maganin haihuwa, wanda mutane suka yi ittifaƙi a kanta. Muguwar 'yar damfara ce daga Yola take. Da farko Kano ta fara zuwa tana damfarar mutane. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fatattako ta, shine ta yo garin Lagos. Nan ma dai Zinat ta je babu wata nasara da ta samu sai kuɗinta da ta kashe. Cikin haka maganar da mama ta Abuja ta yi akan ƙara auren Dini ta je ga kunnen Big Daddy, musamman ya sa ta zo daga Abuja kuma ya nuna mata sam bai ji daɗin abin da ta yi ba, inda ma shi Dinin ne da kansa ya so ƙara aure wannan daban, babu mai hana shi, amma ta ce lallai sai ya ƙara aure akan wata lalura ta matarsa ko wani dalili na daban, hakan bai yi ba. Don haka baya son a kuma tada zancen. Wannan batu da Big Daddy ya yi da kuma ɗaurin gindin Ummi da take da shi ya sa hankalin Zinat ya kwanta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta mai da ƙibarta, ta yi fes da ita, ta dawo da gayunta kamar da. A cikin wannan lokacin ne Latifa ta kira Ummi ta sanar mata da cewar an samu mai aiki ƙarama 'yar shekara 17. Yanzu haka jakar kayanta na gidanta, a nan take kwana. Amma ita ba za ta samu damar zuwa ba, sai dai za ta turo mata da lambar yayar yarinyar ta kira ta ta ba ta adres ɗin estate ɗin. Murna fal cike da zuciyar Ummi. Ta ce to babu damuwa, turo min yanzu yanzu kin ji ɗiyata. Ummi na sauke wayar saƙo ya shigo, tana dubawa ta ga Salma tare da namba. Al'amarin gida kuwa gaba ɗaya ya sake canzawa tun daga kan mutanen da ke rayuwa a cikin gidan har zuwa ga gidan karan kansa, don gaba ɗaya Dini ya gyara ko'ina a gidan, inda ya sake faɗaɗa girman ɗakunan da ke ƙasa tare da ƙawata su da ado, wanda a halin yanzu ya koma amfani da ɗakin sama da ƙasa. Kallo ɗaya za ka wa gidan ya burge ka kuma ka san ya fita daban da sauran gidajen da ke cikin estate ɗin. Ummi bata kira namban Salma ba sai bayan da ta sallami Shafa da kwana 2 sannan ta kira ta. Ranar da Shafa ta tarkata ta bar gidan, ranar ita ma Zinat ta tashi da zummar dawowa ɗakinta na ƙasa wanda Dini ya cire mata. Don haka bata tsaya wani ɓata lokaci ba, ta sa Laraba ta yi mata komai tare da abubuwanta masu muhimmanci, sai abin da ba za a rasa ba ta bari a ɗakin sama. Ita ma ta koma amfani da ɗaki biyu a cikin gidan. Matashiyar budurwa ce tare da yayarta tsaye a bakin titi suna jiran mota. Sun ɗauki sama da rabin awa tsaye a haka suna jiran abin hawa, amma kowace mota ta zo wucewa cike take tab da mutane sakamakon cunkoson ababen hawa da aka tashi da shi a garin Lagos. Anti, me zai hana mu hau mashin ne? Kin san fa inda za mu da nisa sosai saboda ke da za ki dawo. Don na ga yanayin garin yau sai a slow, in ji cewar Nabila. Anti Salma ta juyo ta kalli gefen inda sistanta ke tsaye tare da cewa shikenan Nabila, mu hau mashin ɗin kawai don nima bana son daɗewa. Gaba kaɗan suka ƙarasa wajen 'yan mashina. Malam, don Allah Lawansi bus stop za ka kai mu.
In ji cewar Anti Salma. Mai okada ya gyara tsayuwar mashin ɗinsa ta yadda za su samu damar hawa. Ƙin hawa Anti Salma ta yi, sai ma tambayar mai okada take da nawa za mu bayar tukun. A taƙaice dai muna kai mutum ɗaya a ₦100, mutum biyu 150. Anti Salma ta ce shikenan, ke Nabila fara hawa. Da yake ka'idar Anti Salma kenan, muddin da ƙannenta za ta hau mashin ba ta yadda ta fara zama a farko, sai dai ta ce su hau gaba, ita kuma ta zauna a baya. A hankali suka ɗane mashin. Daidai bakin filin da ke Lawansi suka sauka, Anti Salma ta buɗe jakarta ta ba wa ɗan okada kuɗinsa. Tafiya suka soma yi zuwa inda za su shiga motar da za ta kai su Surulere. Suna tafiya suna hirarsu abin sha'awa har suka isa wajen motar. Daidai bakin gate ɗin da zai kai ka Ilori Street suka sauka. Tafiya kaɗan suka yi suka isa inda za su. Anti Salma ta sa hannu ta tura gate ɗin gidan wanda ko da yaushe haka yake a buɗe. Bakin gate ɗin Latifa, Anti Salma na kwarara mata kira, "Latifa, Latifa," amma shiru ba amsa yayin da ƙofar ma take a kulle. Tsayuwar minti 10 suka yi kafin daga baya suka jiyo sautin muryar Latifa. "Ku biyo ta nan." Ƙofar kicin an kulle nan ne saboda yara. Zagayawa suka yi ta ƙofar kicin suka shiga. Latifa na ganin su ta saki murmushi. "Kai kai, gaskiya dai Salma kun yi latti wallahi, kin san kuwa nisan unguwar da za ku kuwa?" Anti Salma ta yi dariya, "Wallahi kin san halin mutumin naki, hukuma ne sai da rarrashi, duk shi ya ɓata mana lokaci, gashi bai fita da wuri ba. To shikenan, sai ku zo ku tafi tun rana bata yi ba. Ai ma Hajiya ta min kwatancen yadda za mu je can ɗin. Da na so mu wuce daga can ɗin saboda akwai mota direct zuwa gurin. Sai dai kin san jakan Nabila na nan, shi yasa dole sai mun biyo ta nan ɗin." Latifa ta ce, "Ok, ina zuwa, ku shiga daga ciki, bari in amso saƙo da na aika. Dan Allah ki yi sauri, ba sai mun shiga ba. Ina jakar take?" Saboda kan lokaci ya wuce, Latifa ta ƙwalla wa mai aikin ta kira, "Ke Uzaima!" Uzaima ta amsa tare da ƙarasowa, "Ga ni anti." "Je ki ɗauko jakar Nabila a ƙarƙashin step ɗin nan yanzu." Sannan ta je ta samu yaron mijinta da ta aika tun ɗazu ATM, ta ce, "Ibrahim, ya aka yi ne?" Ya tura hannu cikin aljihun wandonsa ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa wa Latifa tare da ATM a saman kuɗin, ta ce, "Yauwa, na gode." Har ya juya ta kira sa ya dawo, "Akwai waɗanda nake so dan kai min su inda za su samu motar zuwa Obalende." Ya ce, "To, ba damuwa." Ta koma ciki inda ta tarar har an ɗauko jakar Nabila. Latifa ta ciro 5,000 ta miƙa wa Anti Salma, "Gashi ki ƙara ku yi kuɗin mota da shi saboda yanayin hanya." Anti Salma ta amsa ta yi godiya haɗe da yi mata sallama. "Ba komai, sai kin dawo ma yi waya, duk abin da ake ciki kya sanar mun, ni dai addu'a ta Allah ya sa ta yi musu." Kai tsaye inda za su samu motar da za ta kai su Obalende ya ajiye su. Suna tsaye cikin mota BRT da standing suka samu. Anti Salma ta ce, "Nabila, ajiye jakar kayanki ki zauna a kai. Sannan ki ciro min wayata a jaka, ki duba dialing, za ki ga wata number MTN ƙarshen ta 12, ki kira min ki miƙo min." Haka kuwa Nabila ta yi tare da miƙo wa Anti Salma wayar. Ta manna wayar a kunnenta tare da yin sallama, "Hello Hajiya, ga mu cikin motan Obalende, daga nan wace motar za mu shiga?" Daga wancan ɓangaren kuwa Ummi cewa ta yi, "Yauwa, in kun zo ku hau mota mai zuwa Ajah, sai ku sauka a Jakande First Gate. Ai kin san Lekki ko?" Anti Salma ta ce, "A'a, ban san side ɗin ba, ina dai jin sunan wajen." "Ok, in dai kun sauka a First Gate ɗin ku yi flashing ɗina." Anti Salma ta ajiye wayar. Bayan kamar awa 1.5 sai ga su Jakande First Gate. Kiran Ummi suka sake yi kamar yadda ta ce, "Ok, ku yi crossing main road, ta hannunku na dama za ku ga signboard an rubuta Lekki Road. Hanyar za ku biyo layi na uku daga hannun hagunku, in kun kai ki kira ni." Nan dai suka sake yin tafiya minti 10 suka sake kiranta, bayan ta ɗauka ne ta ce, "Kuna kan layin ne?" Anti Salma ta ce, "Eh." "To za ku ga kwana ta hannun hagu. Za ku ga wani babban church." Dan suna tafiya ne suna waya da Ummi tana ba su direction. Anti Salma ta ce, "Ga church ɗin nan ma mun gani." "To ku tsaya a wajen, za ki ga gate opposite ɗin shi." Anti Salma ta yi saurin cewa, "Shi ne Plasno Rose Family Estate?" Ummi ta ce, "Yauwa, shi ne, kin iya rubutu?" Sai da Anti Salma ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba laifi. Ok, ba ni minti 2 na kira securities ɗin gate ɗin, za su tambayi sunanki." Anti Salma ta ce, "To." Nabila ta zuba wa haɗaɗɗen gate ɗin gidan idanunta kawai wanda bata san yadda za ta iya kwatanta girmansa ba ballantana tsawonsa. Sai dai za ta iya kiran gate ɗin da Jama Gate, wato na gidan bursunan da ke garin Lagos, Kirikiri. Ɗaya daga cikin securities ɗin ne ya ɗan leƙo, ganinsa tsaye ya sa shi cewa, "Madam, can I help you? Who are you looking for?" Duk a tare ya jeho wa Anti Salma tambayar da yake ita ce kusa da shi. "The person we are waiting for said we should wait for her," in ji Anti Salma. Mutumin ya ce, "Alright," sannan ya koma mazauninsa.
Can ya sake leƙowa ya ce, "Are you Salma?" Anti Salma ta ɗan ɗaga masa kai, ya ce, "Okay, you can come in." Tare da buɗe musu ɗan ƙaramin gate suka shigo, ya nuna musu wani guri ya ce, "Enter and write your full name down. Can you write?" Ya sake tambayar Anti Salma, ta ce eh. Bayan sun yi komai har ya hadda signing, sannan ya sake buɗe mata wata ƙofar. Ya yi gaba ya ce su biyo shi a baya. Daidai wani katafaren gida mai ɗauke da tamfol wanda duk gidajen wajen kusan haka ginin su yake iri ɗaya, kuma sun kai guda 50 a jere. Banda new buildings da ake sake yi, kuma kowanne gida da number a jiki. Number 20 ya nuna musu da yatsansa ya ce, "This is the place," sannan ya juya. A hankali suka isa ƙofar da ya nuna, ba tare da ɓata lokaci ba suka yi knocking. Wata mata ce da bata wuce kimanin shekaru 28 zuwa 30 ba ta zo ta buɗe musu ƙofar haɗe da yi musu sannu da zuwa. Wani haɗaɗɗen falo mai masifar kyau ya ƙayatu da kayan kwalliya wanda ya sha kyau ya gaji da kayan more rayuwar duniya. Suka shiga haɗe da yin sallama, ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi ta ko'ina a falon. Wani irin sanyi ne ke ratsa musu gangar jiki, take duk wani zafin rana da gajiyar hanya da suka ɗebo suka neme ta suka rasa. Wata dattijuwar mace ce zaune bisa kujera da ke zagaye da falo, hannunta riƙe da waya. Duk da ba wai saninta Nabila ta yi ba, amma take jikinta ya bata ita suka dinga communicating a waya da antinta. Kallo ɗaya Nabila da Ummi suka yi wa juna, take gabansu ya shiga faɗuwa a tare, zuciyoyinsu ya amsa dim na minti 2 kafin daga baya ya dawo daidai. Wani baƙon al'amari ne ya shige su a tare wanda dukkansu ba su san dalilin jin hakan ba. A wannan kallon da Nabila ta yi wa Ummi ne ta gane yadda take jin daɗin duniya, ga kuma tsabar jin daɗi da hutu na musamman da ya bayyana a jikinta. Gaban Nabila ya ci gaba da faɗuwa yayin da ko'ina na jikinta ya ɗauki kyarma, musamman zuciyarta da ta ji tana dokawa da sauri. Fara'a Ummi ta tare su tana musu sannu da zuwa tare da nuna musu wajen zama da hannunta. Zama suka yi suna gaida Ummi. "Sannunku, kun sha rana amma kuma kun yi sauri wallahi, ai na yi mamaki da kika ce kuna first gate." Anti Salma ta yi murmushi sannan ta ce, "Ni ma wallahi haka na gani," yayin da ita kuma Nabila ke zaune abinta tana raba idanunta tare da ƙarewa ko'ina na falon kallo. Ajiyan zuciya kawai ta dinga saki a hankali, domin irin gidajen da take gani a TV ne wai yau take zaune a cikinsa, kuma har za ta zauna a cikinsa ta ci gaba da rayuwarta zuwa na wani ɗan lokaci. A hankali ta maida shanyayyun idanunta inda Ummi ke zaune tana sake dubanta da kyau. Girgiza kanta kawai ta yi tare da yin zancen zuci, cikin haka ta tsinci kanta da yi musu addu'ar. Hakika wasu sun zo duniya a sa'a, Allah ya sa lahirarsu ta yi kyau. A hankali ta maida kanta ƙasa ta sunkuya tana wasa da zarazaran yatsun hannunta masu matuƙar kyawun gaske. Suna nan zaune a gurin aka shigo musu da kayan abin sha, ruwa ne mai sanyi da malt, sai kayan fruit wanda suka ɗauki sanyi suma. Kuma duk Nabila tana ganin haka ne a zahiri aka ajiye a gabansu. Hajiya ta gyara zamanta tare da kiran sunan Anti Salma. "Salma ko?" Anti ta ɗaga wa Ummi kai kawai. "Wannan ita ce yarinyar kenan?" Muryar Anti Salma ne da kunnen Nabila. "Eh, ita ce Hajiya." A hankali Ummi ta saki ajiyar zuciya sannan ta ɗauki wayarta da ke gefen kujera ta kira Zinat. Minti kaɗan bayan kiran wayar da Ummi ta yi, Nabila ta ga wata kyakkyawan mata ta fito daga wani bedroom wanda da alamu muhallinta kenan. Ita ma kana ganin ta kan naira ta samu gindin zama a jikinta, tafiya take tamkar ba za ta yi ba, sai rangwaɗa take tana zuba ƙamshi a jikinta, sanye da riga da siket na atamfa super exclusive. Kayan sun zauna a jikinta ɗas. Ta ƙaraso ta zauna kusa da Ummi ba tare da ta ce komai ba, yayin da fuskarta take a ɗaure babu wani annuri, tana kallon Nabila da ke zaune a gefen Anti Salma. Ta ji wani abu ya dagule mata a ƙirji, gabanta ya shiga faɗuwa. A hankali ta ɗauke idanunta daga kan Nabila tana sake jin faɗuwar gaba. A hankali Ummi ta numfasa sannan cewa Anti Salma ta ce, "Yarinyar ta miƙe tsaye mana." Tun kafin Anti Salma ta ba wa Nabila umarni, ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki wanda kusan yanayinta kenan a koda yaushe, amma wannan karan ya fi na kowane lokaci don gaba ɗaya ilahirin jikinta ya sake yin sanyi da ganin irin kallon da Zinat ke mata. Don haka gaban Nabila ya ci gaba da dukan uku uku. Kallon tsaf Ummi ta yi mata sannan ta lumshe idanunta. Ita kuwa Nabila tun da ta yi wa Ummi da Zinat kallo ɗaya ta ɗauke idanunta daga gare su ta sake kallon inda suke ba, domin haka yana cikin nasihar da antinta ta yi mata kafin su fito daga gida. "Nabila, kina ganin masu kuɗin nan iya yi ne da su, gashi mafi yawancinsu ba su son shishshigi da yawan kallo. Ki zauna lafiya da duk mutanen gidan, ki tsaya a matsayinki, abin da ya kai ki shi za ki yi. Dan Allah Nabila, kar ki sa na ji kunya inda zan kai ki, kin ji ƙanwata?" A hankali Nabila ta dawo daga tunanin da ta tafi na wucin gadi tare da ɗago shanyayyun idanunta tana sake kallon matar da ta shigo saboda jin sautin muryarta mai cike da tsabar iyayi wanda ta gani har da iskanci a ciki. "Ummi, kina ganin yarinyar nan kuwa za ta iya aikin gidan nan?"
Sai na ga kamar ta yi ƙarama, amma dai sai kuma ta yi shiru ta miƙe tsaye tare da cewa, "Ummi, zo mu yi wata magana da ke." Ba musu Ummi ta bi bayanta. Bayan sun shiga wani ɗaki da ke cikin ɗakunan da ke ƙasa ne sai Zina ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Gaskiya ne fa kwata-kwata yarinyar nan ban ji ta kwanta min a rai ba. Haka kuma tun da ake kawo masu aiki a gidan nan ban taɓa jin yarinyar da na ji tsanar ta farar ɗaya a zuciyata kamar ta ba. Don haka Ummi, ki bari su yi tafiyar su kawai. Ni a so na ma da an bar Laraba kawai ta isa, ba sai an ƙaro wata ba tunda tana yin komai yadda ya kamata." Ummi ta girgiza kai bayan ta gama jin Zinat ɗin tsaf. "Ni kuma kin ga ina ganin yarinyar na ji ta kwanta min wallahi. Ke ma ki yi ƙoƙarin ta miki tamkar yadda na ji a raina, kin ji ɗiyata? Ba a saurin tsanar mutum, kuma da alamun akwai nutsuwa a tattare da yarinyar." Zinat ta yi shiru tare da kwaɓe baki kawai, ta kasa sake furta komai har suka dawo falo. Ta san tun da yarinyar ta yi wa Ummi magana ta ƙare. Ummi ta zauna tare da sake duban inda Nabila da Anti Salma ke zaune. Sai da ta numfasa sannan ta soma magana kamar haka. "Gaskiya yarinyar ta yi, sai dai kuma a jira zuwan mai gidan mu ji me zai ce a kanta. Idan ta yi masa za ki ji ni a waya, idan kuma akasin haka ya faru shi ma za ki ji." Nabila ta rintsa idanunta, ƙirjinta ya shiga bugawa jin sai wani ya ganta sannan za a ɗauke ta aiki. Bayan duk wannan kallon ƙurillan da aka tasa ta a gaba da shi, nan gaba sai an sake kawo mata wani sabon rainin hankali na haɗa ta da ƙato ya ganta. Tsuke ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana mai jan tsaki a cikin zuciyarta. Anti Salma ta ce, "Babu komai Hajiya, duk yadda kika yi daidai ne." A hankali Ummi ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushin jin daɗi sannan ta ce, "Ku ci komai ba." Anti Salma ta yi murmushi ita ma sannan ta sa hannu ta ɗauki malt ta buɗe ta sha kaɗan ta ajiye, amma ita Nabila kasa shan komai ta yi don ji za ta iya saka wa cikinta komai ba balle ruwa. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake da jin furucin Ummi na ƙarshe. Sake fuskantar Anti Salma da kyau Ummi ta yi. "Akwai check-up da ake wa sabbin ma'aikatanmu saboda sanin ingancin lafiyarsu. So ita ma za a mata, da fatan hakan ba zai zama da wata damuwa ba." Anti Salma ta ce, "Wannan ba wata matsala ba ce don na yarda da sis ɗina 100% kuma ina da tabbacin komai normal za ku gani insha Allahu. Kuma duk aikin da kike so za ta miki don gwana ce gurin iya aiki, babu aikin da zai gagare ta." Ummi ta yi murmushi tare da cewa, "Na gode sosai." Sannan ta kalli Nabila da ke zaune a gefe shiru sai faman wasa take da yatsun hannunta. "Kina jin abin da yayarki ta ce?" Nabila ta ɗago wa Ummi kai alamun ta ji. Ummi ta ce, "A'a, ni fa bana son ƙyaliya. Ki buɗe baki kamar yadda na miki magana." Sannan ta dubi Anti Salma. "Ko ba ta magana ne? Na ga tun da kuka zo bata ce komai ba." Anti ta yi murmushi. "Tana yi. Ki yi magana mana. Kina jin mutane?" Tare da cewa ƙila har da rashin sabon da bata yi da ku ba ne. Amma tana da saurin sabo da mutane da son yara. Ummi ta ce, "Me ya sunanta?" Anti ta ce, "Nabila." Sai da Ummi ta sake maimaita sunan a ƙasar ranta, wanda hatta Zinat da ke zaune sai da ta ɗan juyo ta sake kallon inda Nabila ke zaune a rakuɓe. Ummi ta ci gaba, "Nabila, barkanki da zuwa gidana. Gidan ɗana amana ne a hannunki, za ki zauna tare da mu na tsawon shekaru 5. Kamar yadda antinki ta sanar mun, wai kin ce in kin zo ba za ki koma ba sai kin yi wa'annan shekarun. Sai dai ki dinga zuwa duba su time to time. Don Allah ki nutsu, duk abin da ban baki ba kar ki sa hannu ki ɗauka. In kuma kina buƙatar wani abu ki sanar da ni ko wannan." Ummi ta nuna mata Zinat da yatsanta. "Za ta baki matsawar bai fi ƙarfinta ba. Yanzu dai za a kai ki ki huta. Kafin zuwa gobe za a baki aikin da za ki dinga yi wa ɗiyata kuma matar ɗana wacce kike gani zaune a gabanki. Kin iya abinci?" Da ƙyar Nabila ta iya buɗe baki cike da sanyin jiki ta ce, "Eh." Ita ma Anti Salma ta ƙara da cewa, "Ta iya sosai, amma ban sani ba ko ta iya irin na 'yan gayu." Ummi ta sake yin murmushi kawai. "To shi kenan, ba damuwa, ko da bata iya ba, da zarar ta yi wa mai gidan za a dinga koya mata har ta iya. Abin da yasa kika ji ina cewa haka, mai gidan ne akwai shi da ƙyanƙyami shi yasa." Anti Salma ta ce, "Babu komai, ai hakan yana da kyau." Ummi ta ci gaba, "Gidan nan sama da ƙasa ne, aiki dai aikin share-share ne da wanke-wanke sai girki, sai abin da ba za a rasa ba." Anti Salma ta ce, "Abu na ƙarshe da zan ce kafin na wuce bai wuce ku yi haƙuri da Nabila ba, domin yarinya ce ƙarama da bata wuce shekara 17 ba. Ko da za ta yi ba daidai ba a tsawata mata, don bata taɓa yin aiki ba, wannan shine karo na farko, duk da na san bata da rawar kai." Ummi ta yi shiru tana sauraron Anti Salma tare da addu'ar Allah ya sa Oga Dini ya yi maraba da wannan matashiyar yarinyar. Don ita kanta yarinyar ta kwanta mata fiye da tunanin mai karatu, uwa uba nutsuwa da take gani a tattare da ita. Anti Salma ta juyo tana kallon Nabila, "San ban kawo ki aikin nan ba sai da amincewarki. Don haka na roƙe ki, ki yi musu duk yadda suke so, kin ji?" Ta ƙarasa faɗar hakan tana mai kamo hannun Nabila cikin nata tamkar za ta zub da hawaye. Sai duk jikin Nabila ya sake yin sanyi, idanunta suka.